Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Sai da suka ji bakin ƙofa, bai buɗe idanunsa ba ya ce, "Idan kin kaita, ina son yin magana da ke." Wadda ta amsa, sannan ta ja hannun Hayat suka fice, tana gogewa Hayat hawaye, duk da cewa ita ma nata hawayen zuba yake yi. Babu jimawa ta dawo, ya miƙa mata tukunyar tsafin da ya ɗauko a ɗakin Amjad, wadda ya nannaɗe ta a cikin wani ƙaton yanki, ya ce, "Kima wannan tukunyar kyakkyawan ɓoyo. Ganinsa ga mai shi yana nufin rayuwar gimbiyar Tayar tana cikin haɗari. Huda. Na baki amanar gimbiya, don Allah ki taimaka kar ki yarda wani abin ya same ta. Idan har ina da rabon aurenta, zan zo wata rana, zan aure ta insha Allah." Huda ta jinjina kai cikin tausayawa ta ce, "Ina yi muku fatan alkhairi da fatan farin ciki mai ɗorewa. Allah ya cika muku burikanku na alkhairi. Tabbas soyayyarku abar tunawa ce a tarihi. Gimbiya tana jiran dawarka a koda yaushe." Daga haka ta juya ta fice daga gidan, ta ci gaba da share hawayenta. Shi ma cikin wani irin rauni ya ɗauki abin da zai iya, ya juya ya fice daga gidan, yana tafiya da ƙarfi, amma a cikin zuciyarsa shi kaɗai ya san irin raunin da yake yi. Ya shugabata, kuka ba mafita ba ne. Ki yi haƙuri, ki bi shi da addu'a, akwai Allah, zai tsare miki shi ya dawo miki da shi komai daren daɗewa. Ki daina wannan kukan, kin ji? Ɗago kai ta yi tana kallon Huda da take yi mata wannan bayanin. Cikin fushi ta girgiza kai ta ce, "Tafiya zai yi fa Huda, zai tafi ya bar ni, kuma ya amince da hakan. Abbi ya ce masa ya tafi. Ba na son sarautar nan Huda, ta raba ni da dukkan farin cikina, ta raba ni da ahalina, ta raba ni da komai nawa. Yanzu gashi ta raba ni da masoyina. Ya zan yi ne Huda? Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba, ba zan iya jurewa ba Huda." Shiru Huda ta yi tana kallon ta cikin tausayawa kafin ta ce, "Ki yi haƙuri ya shugabata, khairan insha Allah. Dukkan abin da kika ga ya samu mutum to daga Allah ne. Ki gode wa Allah, sannan ki mayar da al'amuran ki gare shi." Ita dai Hayat shiru ta yi, bata sake yin magana ba. Sai sauƙi ajiyar zuciya da take yi, ta ji Huda ne kawai, amma bata ga ta inda za ta ɗauki shawararta ba. Abu Sharif, me kake nufi da abin da kai a yanzu? Me kake nufi da tura yaron can ga soyayya da 'yar masarautar nan? Ko kai da yake a matsayin bawan nan babu wanda ya san asalinsa, shin za ka iya aura masa 'yarka? Ballantana 'yar sarki guda kamar Gimbiya Hayat? Ya kamata ka san abin da ya dace fa Abu Sharif. Kar ka je ka tura kanka a cikin matsala. Juyawa yayi yana kallon ta kafin ya ce, Ummu Sharif, ya kamata a rinka sara ana duban bakin gatari. Yau da a ce ɗanki Sharif ne ya shiga wannan halin, zaki tausaya masa, har ma ki yi masa fatan cikar burinsa. Shi wannan saboda ke kika haife shi, amma shi Nasrullah saboda baki san zafinsa ba ko? Kin zo kina maganar wai ba shi da asali kaza kaza. Ashe gaskiyarsa kenan da yake ce min babu wani farin ciki sama da rayuwa tare da iyaye. Da ban goyi bayan ya shiga duniya neman su ba, amma yau ina ganin zan goya masa baya, kuma da izinin Allah. Duk masu yi masa gorin asali sai sun yi mamakin wane ne shi. Jikin Ummu Sharif ne yayi sanyi, amma sai ta ce, "Ni ba da wani abu na faɗa ba Abu Sharif, amma ka duba maganata da idanun basira. Ta yaya za a ce bawa kamar Nasrullah zai yi tarayya da 'yar hamshakin sarki kamar mai sarautar Tayar? Yanzu da a ce 'yarka ce, haka zaka ce?" Kallon ta yi sosai ya ce, "Da a ce Hayatul Islam 'yata ce, da ban san wani irin farin ciki zan samu kaina ba, saboda na tabbatar ta samu nagartaccen miji irin wanda babu shi a wannan ƙarnin." Yana faɗin hakan ya fice daga gidan, ya nufi gidan Nasrullah kansa tsaye. Bai kai ga shiga ba, ya hango Nasrullah yana tafiya, ya ƙara sauri sosai har ya cin masa, ya ce, "Mu je, zan raka ka har bakin babbar ƙofa. Kawo na taya ka ɗaukar kayan." Nasrullah ya ɗan yi murmushi ya ce, "Na gode ranka ya daɗe. Amma a matsayinka na gaba da ni, ni ban rage maka wahala ba sai dai na ƙara maka?" Ra'uf bai kula shi ba, ya karɓi kayan. Suka jera har zuwa inda dakarun da suke jiransu suke, suka jera suka nufi hanyar fita daga masarautar. Suna tafiya dukkaninsu sun yi shiru, babu mai iya magana, saboda har sun fara kewar Nasrullah. Jarumin gaske, mutum mara hayaniya, da yawansu sun sha shiga shirginsa, musamman idan Amjad ya saka su, amma ko a fuska baya nuna ya san suna yi. Tun suna jin haushinsa har ya fara burge su, suke jinjina wa haƙurinsa da kuma kawaicinsa. A bakin babbar ƙofar gari suka tsaya, Ra'uf ya rungume shi yana kallonsa da murmushi a fuskarsa ya ce, "Da alkhairi Nasrun min Allah, sai wata rana, don muna tsammanin ganin ka wata rana. Insha Allah baka gama zuwa Tayar ba. Yanzu dai jasus ɗin ka nufa?" Jinjina kai Nasrullah ya ce, "Insha Allah, idan Allah ya nufa zan dawo. Allah ya sada fuskokinmu da alkhairi. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ko da a ce ban ga mahaifina ba, ka tsaya mun a madadin uba, hakan ma alhamdulillah. Ballantana ma insha Allah za ka gan shi. Ina alfahari da kai jarumin ɗana, ina roƙon Allah ya kula da rayuwarka." Nasrullah ya yi murmushi, suka yi musabaha da duka dakarun da suka tsaya cikin sanyin jiki suna kallonsa. Khidr ne ya dube shi ya ce, "Shikenan na rasa ɗan uwa ko?" Nasrullah ya yi murmushi ya ce, "Zan dawo insha Allah, ka yi min addu'a." Daga nan ya karɓi kayansa a hannun Ra'uf ya nausa cikin daji. Tun suna hango shi har ya ɓace wa ganinsu. Cikin sanyin jiki suka juya suka bar wajen, babu wanda ya iya magana. Nasrullah mutum ne mai shiga rai. Ashe shi ɗin ba zaunanne ba ne a cikinsu na tsawon lokaci. Shi kuwa Nasrullah daji ya nausa ya tafiya sosai, ko gajiya baya ji ballantana kasala. Bai san takamaimai ta ina zai bi zuwa jasus ɗin ba, hasali ma bai san ina ne can ɗin ba, bai taɓa ganin wani wanda ya ce ya san jasus ɗin ba. Bai jima sosai yana tafiya ba ya ji alamun ana bin sa a baya. Sai dai idan ya juya baya ganin komai. An yi haka kusan sau uku kenan, har tsayawa yayi yana duba inda yake amma bai ga kowa ba. A karo na uku ne ya tsaya da tafiyar ya ce, "Wane ne a nan?" Shiru babu amsa. Ya sake cewa, "A maimakon a rinƙa bi na a baya, me zai hana a fito fili mu gwabza a kashe mara ƙarfi?" Nan ma dai shiru babu amsa. Ya yi tsaki ya ci gaba da tafiyarsa. Duhu ne ya fara yi, ya dakata ya kwance salkar ruwarsa ya yi alwala. Yana cikin sallah ta gefensa sai gani ya yi kamar wata halitta ta gifta. Bai dakata ba har sai da ya idar, ya yi kamar wucewa zai yi. Amma sai ya yi wuf ya afka inda ya ga halittar ta ɓuya, yana mai zare takobinsa. Ihun da ya ji na mace ne ya kamar da shi da matsanancin mamaki a wajen. Ya shaida muryar tabbas, a hankali ya furta, "Hayatul Islam?" Yaye bakin mayafin da ta lulluɓe fuskarta da shi ta yi. Gaba ɗaya jikinta a naɗe yake da wani baƙin yanki. Ciki kuma kayan bayi ne a jikinta. Ta zube a wajen tana kuka mara sauti. Hannu ya saka ya ɗago ta cikin tausayawa da tsananin mamaki. Ya san dole ta gaji da wannan tafiyar da take bin sa a baya, saboda kwata-kwata bata saba da wahala ba. Ya mayar da ita kan dardumar da ya yi sallah, sannan ya ɗauko ruwa ya kafa mata a baki. Sosai ta sha ruwan nan tana sauke numfashi kamar za ta shiɗe. Bayan ta gama shan ruwan ne ta kwanta a wajen tana mayar da numfashi. Bai yi mata magana ba sai 'ya'yan itacen da ya fito mata da shi ya ajiye mata. Cikin kwantar da murya ya ce, "Ki tashi ki ci wani abin sai ki yi sallah." Bata yi musu ba ta tashi zaune ta fara shan 'ya'yan itatuwan. Tana yi tana satar kallonsa, shi kuwa kallonta yake yi da matsanancin mamaki. Yaya aka yi ta fito daga cikin masarautar Tayar? Ina masu tsaronta? Da haɗin bakinsu ta fito ne koko dabara ta yi musu? Ita dai bata yi masa magana ba sai da ta kammala shan 'ya'yan itacen, sannan ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallah, ta sake yin kwanciyarta a wajen. Miƙewa ya yi ya haɗa musu tanti, sannan ya umarce ta da ta shiga ta kwanta. Ba ta yi masa musu ba ta shiga ta kwanta. Sai da ya tabbatar ta huta sannan ya shiga da sallama yana dubanta. Ta amsa cikin sanyin murya tana tashi zaune kanta a ƙasa. Ya samu waje ya zauna yana dubanta har wata rama ya ga tayi zuru-zuru na wahala. Cikin kwantar da murya ya ce, "Ranki ya daɗe, ya haka? Me yasa kika biyo ni? Da sanin wa kika fito daga cikin masarauta? Baki yi tunanin cewa wani abu zai same ki a hanya ba? Baki yi tunanin halin da mahaifinki zai shiga saboda ke ba? Ban ji daɗin hakan ba ranki ya daɗe. Ya kamata zuwa gobe ki koma Tayar." Fashewa ta yi da kuka sosai ta ce, "Dama na san baka so na, yaudara ta kawai kake yi. Da a ce kana so na da baka ce min na koma ba. Na gode da wulaƙanci, shikenan." Dafe kai Nasrullah ya yi cikin damuwa kafin ya ɗago kai ya kalle ta. Cikin tausayawa ya ce, "Allah shine shaida ta Hayatul Islam, ban taɓa yaudara ba, kuma ko da a ce zan yi yaudara ba zan taɓa farawa a kanki ba. Tunawa nake yi kawai idan iyaye suna da muhimmanci ga rayuwar 'ya'ya ta yadda ɗa zai shiga watan gaririya irin yadda na shiga, to yaya su iyayen za su ji idan ɗa ya guje su saboda wani daban? Hayat, albarkar iyaye tana jan ragamar rayuwa. Ina shan wahalar tawa rayuwar ne saboda ba ni da iyayen da za su saka min albarka. Ke ma haka kike so? Kin san inda na dosa yanzu?" Cikin kuka ta ce, "Ai na sani idan kana tare da ni babu abin da zai same ni, ba zan sha wahala ba. Abbi fa ya kore ka daga cikin garin Tayar, ya ce baya son ka sake komawa. Ta yaya za ka iya komawa cikin garin?" Ta yadda ƙiyayyar Kazuzi ta goge a zuciyar Hayatul Islam, soyayyar Nasrullah ta maye gurbinta, ya ba ta amsa yana murmushi.
Shiru ta yi kanta a ƙasa tana sauke numfashi. Nasrullah ya kwantar da murya ya ci gaba da faɗin, "Insha Allah komai daren daɗewa zan dawo Tayar na auri masoyiyata Hayat, mu rayu cikin farin ciki da soyayya ko?" Ita dai bata tanka ba, yayi murmushi ya miƙe tsaye ya ce, "Ki kwanta ki huta, zuwa gobe insha Allah za ki koma Tayar, ni kuma zan kama hanya. Inda na dosa da nisa kuma ni kaina ban san wajen ba, ban san komai akan wajen ba. Abu ɗaya na sani kawai shine zan je neman iyayena da asalina." Yana kaiwa nan ya fice daga cikin tantin. A bakin tantin ya shimfiɗa darduma ya kwanta rigingine, kansa yana kallon sama, yana ƙarewa taurarin da suka ƙawata sama kallo, amma a baɗini tunanin abubuwa da yawa da suka cushe masa a ƙwaƙwalwa yake yi. Dama shi tun yana yaro bai saba da rauni ba, yanzu ma baya fatan ya ji raunin ko yaya ne, ballantana har ya yi galaba a kansa. A yanzu babu burin da yake da tsananin fatan ya ga ya cika irin haɗuwarsa da iyayensa. A kullum fatansa Allah ya sa su kasance rayayyu, ya gansu su gan shi, duk da cewar yana jin kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne, musamman idan ya tuna cewar an tsince shi ne a dokar daji mai haɗari, gaba ɗaya sai jikinsa ya yi sanyi. Tunaninsa ne ya katse lokacin da ya ga Hayat ta fito daga cikin tantan fuskarta a ɗaure, ta cikin hasken farin wata ya ƙare mata kallo, ta ɗan kalle shi, amma sai ta yi tsammanin ko bacci yake yi, wuƙa ta zaro a ƙugunsa. Ƙiris ya rage ya tashi, amma sai ya zuba mata idanu ya ga me za ta yi da ita. Yatsan hannunta ta yanka, ta yagi wani ganye, ta yi rubutu da jinin yatsan nata, ta ajiye ganyen a kusa da shi sannan ta miƙe tana aika masa harara. Har ta wuce ta dawo da baya ta sa ƙafa ta dake shi sannan ta sake hararsa sannan ta wuce tana kuka ƙasa-ƙasa. Ƙiris ya rage dariya ta kuɓuce masa, tashi zaune ya yi tare da duba rubutun da ta yi masa kamar haka. Tunda baka so na, na shiga duniya kuma ba za ka sake gani na ba. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya miƙe ya bi ta har ta fara yi masa nisa. Daga yanda ya ga tana tafiya ya san a tsorace take, ya dafa bayanta. Ta juyo a matuƙar kiɗime za ta kurma ihu. Ya yi saurin toshe mata baki yana kallon ƙwayar idanuwanta yana girgiza mata kai. Sai da ya tabbatar ta dawo cikin nutsuwarta sannan ya ce, "Ki gafarce ni idan abin da na faɗa ya ɓata miki rai, kin ji Hayati? Idan kika tafi ban san inda zan saka kaina ba. Idan na dawo ban san yaya zan yi ba. Ina roƙonki Allah da manzansa ki yi haƙuri kin ji? Kar ki saka mutum mai kirki da adalci a cikin wani hali. Sarki Iyad bai cancanci wannan sakayyar daga gare mu ba." Bata yi magana ba sai hawaye da suka zubo mata. Ya kama hannunta suka koma bakin tantin ya shigar da ita ciki ta kwanta. Ya zauna a gefenta yana ci gaba da kwantar mata da hankali har bacci ya ɗauke ta. Ya rufe ta da bargo ya yi mata addu'o'i sannan ya fito daga ciki. Ruwa ya fara nema sai da ya ɗan nausa cikin daji ya samu sannan ya zo ya yi alwala. Kafin ya tayar da sallah sai da ya ƙara leƙa Hayat ya tabbatar tana cikin ƙoshin lafiya sannan ya tayar da sallar nafila. Sai dab da asuba ya tsagaita ya yi addu'a sosai cikin ƙasƙantar da kai. Ya yi wa Allah kirari, ya roƙi Allah nasara akan wannan yunƙurin da ya yi. Yana idar da sallah ya fara jin wata irin iska mai ƙarfi tana kaɗawa. A hankali iskar ta fara lafawa, ƙurar da ta tashi ta fara sauka a hankali, kamar daga sama, ya ga wata ƙatuwar halitta a gabansa. Iyaka fuka-fukansa sai da ya tayar da wata iska mai ƙarfi, amma abin da ya bashi mamaki shine yadda wannan halittar ta risina a gabansa yana faɗin, "Barka da wannan lokaci ya shugabana." Da mamaki Nasrullah ya bi shi da kallo, don shi abin da ya fi wannan ma bai isa bashi tsoro ba. Shi da ya kasance babban matsafi yake hulɗa da manyan baƙaƙen aljanu, amma sai ya ce, "Wane ne kai? Daga ina kake?" "Sunana Shabbir daga tsibirin Gayur, fadar sarkin aljanu Laimus." "To Malam Shabbir, menene ya kawo ka nan ɗin?" Shabbir ya risina ya ce, "An saka ni na rinƙa kasancewa tare da kai ne don komawa wajen mahaifinka. Tun da ka bar daular kafirai ta Baruda nake tare da kai, Sahal ibn Mu'iz." Kallonsa Nasrullah ya yi jin sunan da ya ambata kafin ya ce, "Ina ganin baka bin mutumin da ya dace, ko na ce wanda aka ce ka bi. Ni sunana Nasrullah ba Sahal ba, mahaifi kuma ni kaina ban san shi ba, ballantana kai da kake binnawa." Ya ƙara shi yana yi masa kallon banza. Shabbir ya girgiza kai yana faɗin, "Ka gafarce ni ya shugabana, tabbas kai ne wanda na faɗa. Yanzu duk ba lokacin wata magana ba ce, akwai wani rai da yake neman cetonka a masarautar Kaizur. Ina ganin da kayi abin da ya dace." "Me kace? Masarautar Kaizur? A dalilin shiga ta masarauta har zuwa yanzu ina cikin wani ciwo da ban san ranar warkewarsa ba. Ta yaya kake tunanin zan sake jefa kaina cikin irin wannan bala'in? Ture wannan batun ma. Yanzu haka ina kan hanyar zuwa Jasus ne saboda neman iyayena. Ba zan iya zuwa wani waje ba tare da na ga iyayena ba." "Tabbas ya shugabana, farin cikinka yana Kaizur ne, idan ka je Jasus za ka yi nadama daga baya. Kamar yadda na gaya maka da farko, za ka ceci rai ne idan ka je Kaizur, kuma wannan ceton ran shi ne silar shiga farin cikinka na har abada. Amma kai me ka ce?" Nasrullah ya ɗan yi shiru kafin ya ce, A ina Kaizur ɗin take? Shabbir ya ce, tana kusa sosai da Jasus, suna ƙasashen gabashin duniya ne, tafiyar watanni 3 da abin hawa, tafiyar watanni 6 a ƙasa. Amma ya shugabana, zan kai ka kafin gobe iwar haka insha Allah. Shiru Nasrullah ya yi na 'yan daƙiƙu kafin ya ce, to shikenan na yarda, amma muddin na gama ceton ran da kace ina son na je Jasus, ina fatan zaka bani haɗin kai. Shabbir ya rusuna ya ce, an gama ya shugabana. Nasrullah ya ce, to kafin mu tafi Kaizur ɗin, ina son ka mayar da Hayatul Islam kan gadonta, ba na son kowa ya ankara da cewa ba ta nan. Shabbir ya ce, yanzu kuwa ya shugabana. Nasrullah ya miƙe ba tare da ya yi magana ba, ya shiga tantin Hayat ya tashe ta, ta tashi firgigit tana kallonsa. Ya ce, za ki koma gida yanzu, ba na son wani ya san kin fito, kin ji ko? Taso. Kuka ta saka masa, ya rungume ta yana goge mata hawaye, ya ce, ki yi haƙuri don Allah, ni na yi miki alƙawari, ke dai ki zuba wa hanyar zuwa idanu kawai, insha Allah Nasrullah zai dawo. Ka yi min alƙawari ko? Ta faɗa cikin sanyin murya. Ya ce, eh, na yi miki alƙawari mace ta gari. Ta yi ɗan murmushi, ya kama hannunta ya fito da ita daga tantin. Kafin ta fito, Shabbir ya rikida zuwa doki mai fuka-fukai. Nasrullah ya ce, ki hau kin ji, har ɗakin ki zai kai ki insha Allah. Babu wanda zai san kin fito ma insha Allah. Ina alfahari da mai martaba Sarki Iyad, mutumin kirki ne. Murama masa karamcin da ya yi mana da karamci. A sanyaye ta jinjina kai, ta kama dokin ta hau, domin ya tashi yana buɗe fuka-fukansa. Cikin ƙasa da daƙiƙu 5 sun ɓace a sararin samaniya. Shabbir bai dawo ba sai bayan ketowar alfajar. A lokacin Nasrullah ya yi sallah. Kai tsaye Nasrullah ya hau dokin, tuni Shabbir ya tashi a cikin iska. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka ɓace a cikin iskar. Daular Kaizur. A kwanaki biyun nan gaba ɗaya daular ta rikice sakamakon binciken da ake yi akan Yarima Jamal, hatta da kuyanga Munaya ma wannan karan abin ya shafe ta. Zuwa yanzu ta fitar da rai da rayuwa saboda irin musibin da take gani akai-akai daga wannan sai wannan. Zuwa yanzu su kansu masu bata horon sun fara gajiya da aiki ɗaya. Tana zaune tana nazarin rayuwa, batan Sahal ita ya kamata tafi kowa shiga tashin hankali a kai, ita ya kamata a fi tausayawa, amma ita ce ta zamo abar tuhuma game da batan nasa. Karo na farko kenan bayan shekaru 21 da hawaye suka zubo mata, a take ta ji zuciyarta ta yi rauni sosai. Cikin matsanancin kuka take faɗin, ya hayyu ya qayyum, na san ka fi ni sanin komai, ka fi ni ilimi akan komai, kuma kai ka fi kowa sanin abin da ya dace. Ya Allah, idan akwai rabon sake ganawa da wannan bawa naka da bai yi wa kowa komai ba a cikin masarautar nan, Allah ka haɗa fuskokinmu da alkhairi. Idan kuma babu rabo, Allah ka albarkaci rayuwarsa a duk inda yake, ni kuma ka zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a gare ni. Takun da ta ji ne ya saka ta yin shiru, ta yi saurin goge hawayenta tana kallon hanyar shigowar. Zuwa wani ɗan lokaci mai shigowar ya ƙaraso, ta ɗaga kai a hankali tana kallon mai shigowar. Ba wani ba ne ya shigo sai Yarima Zafar. Ta ɗaga kai tana kallonsa, fuska babu yabo babu fallasa. A hankali ta ce, barka da wannan lokaci ya shugabana. Ya ce, barkan ki dai ya ke ma abociyar taurin kai da kafiya. Har zuwa wannan lokaci za ki ci gaba da karɓar izaya bayan kin san cewa ba za ki taɓa faɗar gaskiyar abin da ya faru ba? Gyara zama ta yi tana ɗan murmushi ta ce, ya shugabana, ai ni ban san gaskiyar ba har yanzu, amma wataƙila a cikin ku akwai wanda ya sani, kuma ina fatan wata rana gaskiyar za ta yi halinta. Murmushi ya yi cikin ƙasaita, ya zauna akan kujerar da Sarki Mu'iz yake zama idan ya shigo wajen. Ya dube ta ya ce, wataƙila zan iya yarda cewa ba a sanar da ke gaskiyar ba kamar yadda kika faɗa. Wataƙila ma wasa ake yi da hankali da tunaninki. An mayar da ke tamkar abin da za a yi amfani da shi a jefar. Shi yasa Yarima Jamal ya mayar da ke bola, ya yi amfani da ke ya jefar. Daga ke har Nayyab ya bar ku a halin ƙaƙanikayi. Zuwa yanzu ya kamata ku gane rayuwar gidan sarauta ta shallake tunaninku. Wata dariya da ta ɗimauta Yarima Zafar Munaya ta fashe da ita, sai da ta yi mai isarta, sannan ta dube shi cikin idanu ta ce, Allah ya taimake ka, a gidan sarauta fa aka haife ni, sarauta ta gaske ma ba irin taku ta zalunci ba, babu wata rikita-rikita da kwana-kwana da ban gani ba. Wannan horon na shirya shi dama tun lokacin da na rasa abu mafi muhimmanci a gare ni, kuma ga saƙo ka kai ma wannan azzaluman da ya jefa ni a wannan halin cewa lokacin girbe shukar da ya yi tsawon shekaru ya yi. Na sani kamar yadda aka kashe jakadiya Nayyab, ni ma ban tsira ba, wataƙila ma a yi min kisan wulaƙanci fiye da ita, ko ma dai yaya ne ina tausaya wa ƙarshen azzalumi. Kallon ta Yarima Zafar yake yi cikin tsana ya ce, kin fi kowa sanin wane ne azzalumin ai, musamman da yanzu ya jefa ki a rami shi kuma ya kama gabansa. Tabbas na san da haka ranka ya daɗe, sai dai azzalumin ba shi da nisa da wajen da nake, a taƙaice ma yana cikin masarautar Kaizur. Ƙarya kike yi malama, idan da a ce Yarima Jamal yana cikin masarautar Kaizur da yanzu ya shiga hannu, ki canja magana dai. Yarima Jamal mutum ne mai halin ƙwarai da gudun zalunci.
Jarumi ne mara tsoro, ya tsani nuna wariya, ya ɗauki mutane duka a matsayin ɗaya, saboda shi ɗin ya kasance jinin Suhaib bin Yassar. Azzalumin ba shi da alaƙa da Suhaib bin Yassar, yana nan a cikin masarautar Kaizur, kuma kai ma ka san shi. A razane Yarima Jamal yake kallanta, idanunta ƙyar a cikin nasa. Karo na farko kenan da ya ji wani abu ya kaɗa masa hantar cikinsa a tsawon rayuwarsa. Ya dube ta sosai ya ce, "Wane ne shi?" Ni ma bana ce ba ranka ya daɗe, amma na san shi, shi ma kuma ya san ni, na san ya san ni, amma kuma bai san na san shi ba. Shiru Zaffar ya yi na daƙiƙu kafin ya ce, "Na yi alƙawarin ko a ina yake sai na nemo shi, na ƙarar da rayuwarsa a bainar mutane, wannan alƙawari na ne." Daga nan ya miƙe ya fita. Munaya ta bi shi da kallo tana wani irin murmushin gefen baki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.